نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana. Yau muna Talata, 2 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 12 ga watan 3, shekara ta 2024. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka da ke unguwar Kundila a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna karanta Ƙur'ani da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da addu'a Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. In ba ku manta ba, jiya mun fara Suratul Hijiri, mun karanta zuwa aya ta 8. A yau za mu ɗora kan aya ta 9. Allah ramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu ne muka saukar da ambato, wa inna lahu lahafizun, kuma lallai mu muka ɗau gabarar kare shi da kiyaye shi. A nan menene azzikiru? Malaman tafsiri suka ce shine Alƙur'an. In an ce azzikiru, ɗaya ne daga cikin sunayen Alƙur'ani mai girma. To Allah ya ce inna nahnu, wannan taukida ɗin, inna harafi ne na taukidi, sannan nahnu ma haka, inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu muka saukar da ambato. Sannan Allah ya ce wa inna lahu lahafizun, kuma lallai mu ne za mu kiyaye shi. Wannan aya malamai sun mata bayani mai yawan gaske, cewa Allah ya ce ya tabbatar da Ƙur'ani shi ya sauka ma manzo shi. Wannan aya ga tana a gabanmu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kafirai da suke cewa tatsuniya ne shi yake zuwa ya tsaro ya zo ya faɗi, wannan aya ta ƙaryata su. Zancen Allah ne saukakke daga Jibrilu zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan babban abin farin ciki da Allah ya ce wa inna lahu lahafizun, kuma lallai mu muka ɗau gabarar kare shi. Malamai suka ce wato kare Ƙur'ani min tabdil wa tahrif wa ziyada wa naqs bi khilafil kutubil munazzala.
Allah ya ɗauki alkawarin kiyaye Alƙur'ani da jirkitawa da canzawa da harrafawa da ƙari ko ragi. Shi yasa yau idan alaramma ya je rubutunsa ya taho ya zauna gaban alarammomi za a yi darasi, su fa haddacewa suka yi, da ya cire wani wasali bai ba sai su ce can ba wasali, da ya ƙara wani harafi ɗigo sai su ce can babu. Wannan Allah ya hore shi ƙur'ani, Allah ya alƙawarin kiyaye shi daga canzawa da ƙarawa da ragewa, saɓanin littattafan da Allah ya sauka kafin ƙur'ani, Attaura, Injila, Zabura, waɗannan Allah ya saukar da su amma bai alƙawarin kiyaye su ba. Faqad dakhala fiha at-tahrif wa tabdil, canje-canje da ƙare-ƙare ya shiga cikin Injila, cikin Zabura, cikin Attaura. Yanzu Kiristoci abin da ke hannunsu ba abin da aka saukan ma Isa alaihi salam ba ne. Sai dai kaza an ce ma Bulus ya ce, Yohana ya ce, waye ya ce, kai da ji ka san maganar ba magana Allah ba ce. Shi ko Ƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah Maɗaukaki shine ya ɗau gabarar kiyaye shi Alƙur'ani, bai bar shi a hannun malamai ba. Yau da an bar Ƙur'ani a hannun shehunnai, su za su kiyaye shi, kamar yadda aka bar Attaura da Injila a hannun rabarans, bishop bishop da irin su wato ainihin su fasto, su ƙara su cire. To mu ma da haka malamai za su mai da Ƙur'ani, domin cikin malamai akwai bayan Allah na ƙwarai, akwai malamai kuma da suke da son zuciya. Shi yasa Ƙur'ani da abin da ke tafiya tare da shi, ita ce sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, duka Allah ya alkawarin kiyaye su. Saboda shi Ƙur'ani zancen Allah ne, shi kuma hadisi zancen manzo ne da zai bayanin zancen Allah, zai sharhi akan abin da Allah ya sauka na Ƙur'ani. Shi yasa sai Allah ya kiyaye Ƙur'ani kuma ya sa sunnan manzo ma ta zama a kiyaye. Aka ba Allah ya ba da wasu bayan Allah, ya ba su ƙwaƙwalwa, don shi hadisi ba haddace mataninsa ne gwaninta ba, haddace wannan sarƙar ta matanin ta isnadin ita ce gwaninta kuma ita ce aiki. Amma su Imamul Bukhari, su wato manya-manyan malamai, Allah ya ba su ƙwaƙwalwa suka haddace. Haddathana fulan, akhbarana fulan, qala fulan, har a dangana zuwa ga sahabi, don a tace maganan manzo da abin da yake ba zancensa ba ne wanda aka jingina masa. Shi ƙur'ani Allah ya ba shi wannan tagomashin, Allah ya ba shi wannan gatan, Allah ya tsare shi, ba a bar shi hannun bayan Allah mutane ba, da an sami canje-canje. Ku duba tun daga sada fitintunu suka faru, firƙoƙi daban-daban, wannan firƙa ta zo ta ce kaza, ta littafinta, waccan ta zo ta nata, waccan haka, amma duka da yake ba ƙur'ani ba ne, ana tafiya sai a gane ai wannan son zuciya ne, sai a watsa ma masu kayan su kayansu. Amma ƙur'ani shine littafi tsararre. Allah ya ce wa inna lahu lahafizun, lalle mu ne muka ɗau gabaran kiyaye shi, ba wanda ya isa ya sa wani abu a cikinsa. Shi yasa sai mu ce bihamdillah lam yaf'al zalika bal hafizahu Allah ta'ala. Mun gode ma Allah, shi Qur'ani ba wanda ya sai canza shi. Kafirai na da har na yanzu sun ta ƙoƙari ya za su kawo matsala cikin Qur'ani, a cire can, a yi can, a yi Qur'ani a ciccire wasu wurare, da an fito da shi sai a gane ai ba shine Qur'ani wanda Allah ya saukar ba. A zo a ce a'a wai an rage wani, ga wasu ƙare-ƙare ba wanda ya san su sai ahlul baiti. A'a, shi Ƙur'anin ma na gaske wai yana hannun Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Da an fara karanta abin da suka ƙara ɗin sai ka ji cewa wannan ba Ƙur'ani ba ne. Wannan baiwa ce daga Allah da Allah ya ba Ƙur'ani. Allah ya kiyaye Haruffansa, ya kiyaye ma'anoninsa, ya kiyaye duk abin da Ƙur'ani ya ƙunsa. Ma'anar tasa ma duk wanda ya zo zai harrafa ta ya jirkita ta, sai ka ga an gane. Sada aka zo masu fassara suka da aka ce da Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaita a bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi, sai suka ce a'a, ai istaula ba istawa ba, wai istaula a'a ya rinjayi, wai ba za a ce Allah ya daidaita ba, ya ce ya rinjayi sama ko kuma ya rinjayi al'arshinsa. Wannan fassara tuni aka yi waje da ita. Masana na gaske wanda aka yarda da su na tafsiri irin su Imamu Ɗabari, sai Ibn Kasir da sauransu wanda aka yarda da fassarar su, tuni suka yi wance kali da ita. Yasa da Ƙur'ani lafazinsa da haruffansa da ma'anoninsa duka Allah ya alƙawarin kiyaye su. Wannan baiwa ce da Allah ya yi mana akan wannan Ƙur'ani da ya ba mu, wanda yake shine gatanmu, wanda ya riƙe shi ya tsira, wanda duk ya saki Ƙur'ani ya kama wani abu daban alhali yana musulmi, to wallahi ya zan abin tausayi. Allah mun gode maka bisa wannan baiwa da kai mana, Allah ka ƙara mana. Me Allah ya ce?
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Na'am, Allah malaukaki ya ce, walaƙad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin. Haƙiƙa mun aiko da manzanni gabaninka fi shiya'il awwalin, a cikin jama'u na farko ko kuma a cikin mutane na farko. Wa ma ya'tihim min rasulin, ba wani manzo da zai zo masu illa kanu bihi yastahzi'un, sai sun kasance su masu izgili a gare shi. Wannan izgilin ya zama kamar al'ada ta kafirai, yi ma manzanninsu izgilanci. Wannan haka yake tun wancan zamani har yau har gobe. Duk wanda yake riƙe da musulunci riko na gaskiya, da za ka ga ana masa izgilanci. To Allah maɗaukaki ya ce haƙiƙa mun aiko da manzanni gabaninka. Wannan ana gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin da ake ce ma tasliya, wato haƙurtawa da lallashi da nusarwa, kai ya damu da duk abin da za su faɗi na ƙaryata shi su kafirai na zamaninsa Ƙuraishawa kenan, na cewa Ƙur'ani an saukan masa, su kuma suna cewa a'a, ai ba ai ƙarya ne, shi ma kaza, duk maganganu marasa kyau. To Allah ya ce ai wannan an saukan ma wasu manzannin gabaninka fi shay'il awwalin, a wanda suke wato ainihin jama'u wanda suke na farko kafin ka, an saukan masu da littafi, an aiko masu da manzanni. Sai dai wa ma ya atihi min rasulin, ba wani manzo da zai zo masu da abin da zai zo masu da shi na shiriya da saƙo, illa kanu bihi yastahzi'un, sai sun zama masu masa izgilanci. Kaga kinan izgilanci a lokacin annabi da suke masa, to sai ya haƙuri, ba farau ba. An yi ma annabi Nuhu, an yi ma annabi Musa, an yi ma annabi Ibrahim, dukkan annabawan nan ba wanda mutanensa wanda suka kafirce masa ba su yi masa izgilanci ba. Kenan annabi ya haƙuri, kar ya damu, halayyar su ce, ɗabi'a su ce. Me Allah ya ce?
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Na'am.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Na'am, Allah ya ce kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin. Haka nan muke shigar da shi a cikin zukatan mujrimai, su ne kafirai. La yu'minuna bihi, ba sa imani da shi. Wa qad khalat sunnatul awwalin, ta din a halaka su, wannan sunna ta gabata. To nan magana kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin, haka nan muke shigar da shi, damiri na nasluquhu, wasu malaman tafsirin suka ce wato yana komawa zuwa istihza, wannan istihza'i, izgilanci. Haka nan muke shigar da shi cikin zukatan kafirai su riƙa izgilanci ma manzanninsu.
Wasu malaman suka ce a'a, naslukuhu ai ashirku kenan. Haka nan muke shigar da shirka cikin zukatan mujrimai, shi yasa la yu'minuna bihi, ba sa imani da shi alqur'ani. Isa da annabi ya zo ya karanta masu, suna can suna shirkar su, sai ya zama sai izgilanci zai shiga cikin zukatansu, shi za su fita. Shi kuma izgilanci ita ce hanya ta farko ta kafircewa. Duk za ka ga kafirai masu izgilanci ga manzanninsu, to ƙarshe kafircin za su yi, kafirce masu za su yi. Shine Allah ya ce kazalika nasluku fi qulubil mujrimin. Hakan nan muke shigar da izgilanci ko kuma muke shigar da shirka cikin zukatan waɗannan da suka yi, wato mu suke mujrimai kafirai kenan, la yu'minuna bihi, ba sa imani da shi alqur'ani. Wa qad khalat sunnatul awwalina, haƙiƙa sunnar wanda suka gabata ta shuɗe. Wato ainihin me sunnar shine wato ƙaryata manzanni da suke yi, na da kuma halaka su da ake yi, da kuma dammara su da ake, da kuma yadda ake tseratar da annabawa da mabiyansu tun a nan duniya. Wannan sunna ta gabata. Ana manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma kar ya damu, ana haƙurtar da shi ne, kar ya damu da abin da suke gaya mai, nasara za ta zo, Allah zai tserar da shi da mutanensa. Kuma haka aka yi, aka matsa masa, aka nemi a halaka shi, Allah ya fitar da shi daga mahaifarsa, ya tafi inda aka karɓe shi, can ma aka bi shi yaƙin Badar dan a halaka shi da sahabbansa. Allah ya aiko manzo da mala'iku suka ragargaza wannan kafira. Ya sami nasara ko bai samu ba? Ashe kaga wannan ya zama sunna ta wanda suka wuce. Annabi Nuhu haka aka yi masa, aka matsa masa, ƙarshe Allah ya tsama da shi, halaka mutanensa. Annabi Musa haka Fir'auna ya matsa masa, Allah ya tsamar da shi, ya tserar da shi, ya halaka Fir'auna da mutanensa. Annabi Ibrahim haka ta faru, Adawa, Annabi Saleh, Samudawa, haka dukkan annabawan nan da wanda ainihin manzanninsu suka matsa masu, sunna Allah ce ta wuce, an halaka mutanen su kuma an tsamatar da su. Shi ma manzo an ɗaga ma mutanensa ƙafa saboda addu'arsa. Banda haka su ma da an darkake su tuni, amma annabi ce a ƙyale su, ta yi Allah ya fitar da wani tsatso ƙarƙashinsu wanda za su bauta ma Allah. Kuma haka aka yi, ya zama Makka inda take koran masu imani, sai gashi Makka ta zama darul Islam. Kada annabi ya shigo ta shekara ta 8 da ainihin wato hijira, ya shigo Makka, gumakan da ake takama da su sai gashi na ture su. Ja alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta tafi. Lallai haka wato gaskiya take tabbata, ƙarya kuma ta gushe. Kaga ba haƙuri yayi ba, ya zama Makka ta zama darul Islam, su kuma kafiran da suke cutar da shi ɗin an halaka su. To wannan shine Allah ke gaya ma manzo, wa qad khalas sunnatul awwalin. Ai sunna ta riga ta shuɗe na farko, sun tsira manzanninsu, an halaka mutanensu. To kai ma ka haƙura, ka kwantar da hankalinka, Allah zai tseratar da kai kuma zai yaɗa da awakka. Su kuma wanda suke ƙuntata maka nan za a halaka su. Wannan haka ya kamata wani mai da'awa ya ƙulla a ran shi cewa lallai mu sani cewa wato ita da'awa mai yin ta ya sa dan Allah yake, kuma ya ta yi dan Allah, kuma ya ta haƙuri. Akwai annabawa aka ce gobe kiyama wani zai zo da mutum ɗaya tak, wani mutum biyu, wata ‘yar tawaga. Annabi ne zai zo da mutanensa iya ido, amma dukkan su manzannin nan Allah ya karɓan masu, sun yi aikin su na saƙo, sun isar, kuma Allah ya karɓa, shikenan. Kai ma sai da kake wa'azi, kai iya iyawarka, mutum ɗaya biyu suka fahimta, ka gode ma Allah, kai dai ka abin da za ka iya, ba maganar yawa ba, maganar abin da ake so Allah ya karɓa. Me Allah ya ce?
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce walau fatahna alaihim baban, Da a ce za mu buɗe masu ƙofofi minas sama, wato ƙofa da za su hau su tafi sama, fadhallu fihi yarjun, su wuni suna tattakawa suna hawa zuwa sama, laƙalu, da sun ce inna ma sukirat absaruna, ai kawai idanunmu aka ɗumautar, idanunmu aka sihirce, bal nahnu qaumun mashurun, bal a bari dai kawai mu mutane ne wanda aka yi masihiri, wato ba za su yadda da Allah ba. Wannan ma duka ƙara haƙurta da manzo ake da a nuna mana irin wato girman kafircin kafirai da taurin kansu da mukabararsu. Allah yake gaya mana law fatahna alaihim baban minas sama, da za a buɗe masu ƙofa ga ta nan su hau har sama don su san lallai akwai Allah, shine Allah. To wannan abin da za a yi masu ɗin, fadhallu fihi yarjun, su wuni suna hawa, kila ma su hau su sauka, to ba fa imanin za su yi ba. Allah ya ce laƙalu, za su ce innama sukirat absaruna, ai idan dunan mu aka makantar, idan dunan mu aka ɗimautar, ganin mu ne mu muke ga kamar saman muke hawa, amma ba saman ba ne. Allah ya ce ka ƙyale su kawai, bal nahnu, wato bal nahnu qaumun mashurun, a su dai sai su ce mu mutane ne da aka yi masihiri. To wannan ana so a nuna mana ‘yan uwa, wallahi in ka ganka akan imani, kan gane daidai hanyar musulunci, hanyar manzo, gode ma Allah ɗan uwa. Ta gode ma Allah, ba wayanka ba ne, ba dabararka ba. Domin ga abin da Allah ke faɗi, wannan kafiran taurin kansu ba cewa suke ba a saukan masu kaza daga sama. A bayan mun karanto mala'iku su sauko masu, ko in sun ga mala'iku suna sauka, wasu gaban manzo wasu baya, to za su imani da manzancin manzo. To da saukowar mala'iku da a'a kai da kake ƙasa a ce ka hau sama ka gano halittun da ke sama, wane ne ya fi nuna mu'jiza? Kai a sa ka ka hau, wannan ya fi nuna mu'jiza. To da suna cewa su ba su yadda da manzancin manzo ba, sai da a ce zai zo da mala'iku gaba gare shi da baya gare shi. To yanzu sai aka ce mana, Allah ke tabbatar mana, ai da za a buɗe sama ga ƙofa nan, kuma Allah ya ce su hau, su hau ɗin, to da cewa za su yi a wannan abin da aka yi musu sihiri ne. Kaga ashe ‘yan uwa shiriyar wurin Allah take. Allah mun gode. A yau ba mu gani, a yau gashi nan wannan technology da wannan fasahar da kimiyyar hannun suwa take ne, wadda ita take ƙara sa kai ka ƙara imani. Yau muna nan ga mu, amma wata duniya ana kallon mu. Yau muna nan sai mu yi meeting, muna nan wasu na Abuja, wasu na America, sai mu yi meeting mu tattauna, muna magana suna ji, suna yi ina ji. Wannan fasahar suwa suka kawo ta? Kafirai ne a yau. Duk su Allah ya sare ma ita. Wannan ba za ta ƙara mu imani imani ba. Ka san akwai Allah, wannan duniyar da ya samar, wannan sammai ɗin, wannan fasahar da kimiyya da wannan ilimin, ka san lalle akwai wanda ya ba da su, sai ka ƙara imani. Amma duk sun iya, ga su nan sun ƙera jirgi ya tashi, sun ƙera har da ma jirgi mara matuƙi, sun yi duk abin da za su yi, amma su ne iyayen kafirci a yau. Ko ba su ba ne? Wannan ƙere-ƙeren nasu da kimiyya da fasahar ya sa su imani da Allah? To menene amfanin fasahar da kimiyya da ilimin? Duk ilimin da bai sa ka ƙara sanin Allah ba, ka ƙara jin tsoron Allah, wannan ilimin in ma zai maka amfani iyakacin shi duniya, amma lahira ba abin da zai amfane ka da shi. Shi yasa ake nuna ma manzo cewa da irin wannan abin da suke ɗin ya haƙuri. Shi yasa wasu ka ce inna ma sukirat absaruna. Sukirat, kalmar sukira wasu sun fassara ta da daga wato daga sukuran ne, wasu sun fassara ta da a rufewa. Shi yasa zaka ji Balarabe ya ce sakkiril bab, ma'ana ka rufe ƙofa, sakkiril bab, wato an rufe gannansu ne, shi yasa suke ganin kamar hawa sama suke hawa, amma ba hawan ba ne. Wai haka suke faɗi, ko kuma haka Allah ya ba mu labari za su faɗi da a ce za a yi masu. Ashe kaga da ni da kai da muka fahimci Ƙur'ani, muka yi imani zancen Allah ne, Muka yarda da Allah shine abin bauta, muke bauta masa, to mu gode ma Allah. Ba ni'imar da tafi wannan. Duk wata ni'ima ta duniya tana ƙasa da ni'imar imani. Da duk wanda ya mutu bai da imani, azaba ta tabbata a gare shi. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Na'am.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Na'am.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Na'am, Allah malaukaki ya ce wa laqad ja'alna fis sama'i burujan. Haƙiƙa mun sanya wato burujan, burji burji a sama, wa zayyanaha lin nazirin, ko mun ƙawata ta ga masu kallo, wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim, ko mun kiyaye ta daga dukkan wani shayɗani abin jefewa, illa man istaraqa sam'a, sai wanda ya nemi ya saci ji, fa atba'ahu shihabun mubin, sai Allah ya ce sai mu sanya wato yula, ko ka ce wata wuta ta tauraro, wata wutsiya ta tauraro bayyananniya, sai mu sa ta bi shi ta halaka shi. Na'am, anan ana ƙara gaya mana abin da Allah ya na halittarsa na sammai, da yadda ya ƙawata sama, ya sa mata taurari, ya sa mata burjai daban-daban. Burji malamai sun fassara shi da an ce burji shine gini babba, ya sa ainihin ake cewa mutuwa za ta zo ma wanda ajali ya zo masa, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin wani gini mai ƙarfi, mai kauri, mai girma, wato ainihin sai mutuwa ta shiga taje. To haka Allah ya sanya sama tana da burji daban-daban, duk da malamai sun mata fassara kala biyu, suka ce ai shi burji ɗin wato ainihin manazil kenan. Sama wato tana da manazil daban-daban na su taurari. Wasu malaman suka ce manazil su ne guda wato ainihin manazil a tusiri fi halkawakibu sab'a, taurari bakwai suna tafiya ƙarƙashin shi burji ɗin ko a cikin burji wato ainihin guda ɗaya kenan. Wahiyar isna ashara indal munajjimin, su ake ce ma taurari 10 wato 12 a wurin masu ilimin taurari. Malamai sun fassara wannan da cewa burji ɗin shine wannan manazil na taurari da suke tafiya. Wasu suka ce a'a, su wannan taurari wanda kamar nan aka ce burujan ɗin, sannan wa zayyana halin nazirin, taurarin ake nufi. To su ko taurari akwai tauraron rana, akwai tauraron wata, sannan da taurari da muke gani ga sunan wasu sun fi wasu girma. To dukkan sin dai su ne Allah ke cewa an sanya ma sama waɗannan taurari. Sannan kuma Allah ya ce mun sanya ta su taurarin su zama, wato mun sanya su zama ado ga ita sama, linnazirina, ga masu kallo. Ka zo kana kallon sama dare yayi, musamman ka tafi inda ba fitilu na nan ƙasa, za ka gansu gari yana fayau, gwanin ban sha'awa, sama ran batsau fari tas. Sannan ga tauraron wata da daddare, ga yanzu tauraron rana nan ya haske mu. Wannan duk Allah ya sanya su ne don ya nuna mana shine mahalicci, shi ya cancanta wanda ya wannan halittun, shi ya cancanta a bauta masa. Halittu ne masu ƙayatarwa, masu ban sha'awa, wanda suke ainihin ga sunan da'iman wa abadan, tunda Allah ya san man nan ya sama haka suke, Allah ya sare su ya hore su, mu ko muna cin gajiyar su waɗannan taurari ɗin. Daga cikin abin da Allah ya ce ya yi sama, ya ce wa fiznaha, mun kiyaye ta ita sama, min kulli shaiɗanin rajim, daga dukkan wani shaiɗan abin jefewa. Illa man istaraqa sam'a, sai wanda ya nemi ya sato ji, fatbahu shahabun mubin, to wannan tauraro na yula zai bi shi wato ainihin dan halakawa. Me ake nufi da kiyaye sama? Cewa Akwai ruwaya nan ingantacciya wanda wato Bukhari ya kawo ta da Muslim, cewa ainihin hadisin Abu Huraira ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin idan Allah ya hukunta hukuncinsa a sammai, sai mala'iku su buga fika-fikansu a ƙasa, su riƙa ƙara kamar yadda wato sarƙa take ƙara a kan dutse in an sake ta rakacam. Haka mala'iku suke aje fika-fikansu a wannan lokaci. Wato ainihin in suka yi wannan, dukkansu za su fita cikin hayyacinsu su mala'ikun. To sannan zuwa can sun dawo cikin hayyacinsu, sai su ce, ma za ƙala rabbukum, mai ubangijin ku ya ce? Ƙalu, sai su ce lillazi ƙala, sai su ce ƙala alhaq, Allah ya faɗi gaskiya, wa huwa al kabir, Allah shine wato maɗaukaki mai girma. Fa yasma'uha mustariqu sam. Wannan kalmar da Allah Maɗaukaki zai faɗa ma mala'iku, masu sata ji sai su sato wannan jin. Wa mustariqu sam'i hakaza wahidun fawqa akhar. Mala'iku, afwan, shaidanu masu sata ji, waninsu zai hau kan wani. Wa wasafa Sufyan biyadihi, Sufyan cikin masu ruwaya ya siffanta da yatsunsa haka, wannan kan wannan, wannan har sama, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Wato faraja baina asabi yadihi al-yumna, ya watsa yatsunsa ya buɗa su na dama haka kenan, wannan ya hau kan wannan har zuwa sama, haka suke yi. Nasabaha ba'daha fawqa ba'din, wa rubbama adraka shihabu almustami'a qabla an yarmi biha ila sahibi, wato fayuriqu. Tayu yana cikin wannan, shi na can saman ya sato jin, kafin ya gaya ma na ƙasa, na ƙasan, to kan ya gaya ma na ƙasa, wannan tauraro da Allah ya hore sai ya tsinko ya taho da wutarsa, sai ya zo ya ƙone shi. Malamai suke ce wani lokacin ya raunata shi, ba zai iya isar da saƙon ba, wani lokacin ya ƙone shi ƙurmus. Haka za wa rubbama lam yudriku hatta yarmi biha ila allazi yalihi, ila allazi huwa asfalu minhu, hatta yalquha ila al-ard. Wani lokacin kuma wato zai zama cewa ba zai same shi ba shi wannan tauraron, har ya iya isa ga na ƙasa, na ƙasa, na ƙasa, har ya kai zuwa ga na ƙasan ƙarshe kenan. Rubama qala Sufyan hatta tantahi ila al-ardi fatulqa ala fami sahiri aw al-kahin. Har wannan sa abin da wanda ya sato jin ya sato na mai mala'iku suke tattaunawa, to har ta faɗa a kunnen boka ko wani matsafi ko wani ɗan camfi, sai wannan abin da suka sato ƙwaya ɗaya sai ta auka kunnensa. Fa yakdhibu ma'aha mi'ata kidhiba, fa wato fayas da daga nan sai ya cakuɗa waccan abin da ya ji ƙwaya ɗaya ya sato ta tattaunawa mala'iku, sai zo ya cakuɗa ta wato da ainihin ƙarya 100, duk sauran ƙarerai ne, sai wannan ce. Fa yaquluna alam yukhbiruna yawma kaza wa kaza yakunu kaza wa kaza. Shine sai su ce ba an ba mu labari ba, rana kaza kaza zai faru, rana kaza wane za a sace masa mota, matarsa za ta haihu, wane abubuwa ne na gaibi wanda su aka gaya mawa. To irin wannan sai su riƙa tattaunawa. Ya ce fa wajadnahu haqqan lil kalimati allati wato sumi'at min sama, sai mu sami kalma ɗaya tak ita ce gaskiya, sauran 99 duka ƙarya ne boka yayi. Amma wannan tunda ya faɗe ta sun ga gaskiya, sai su ɗauka saura 99 ma gaskiya ce. To malamai, wannan hadisi da aka fassara wannan aya da shi a matsayin fassara Ƙur'ani da hadisi, malamai suka ƙara bayani suka ce banda abin da yake saƙo na wahayi, saƙo na wahayi yadda Allah ya wato ya gaya ma Jibrila, ya gaya ma manzo, Allah ya tsara wannan saƙon har zuwa ga manzo, ba wani shaiɗani da ya isa ya ji wannan abin da aka faɗi ɗin. Muna ganewa da kyau. Idan wannan in abin da ke faruwa, sai dai wani abu da Allah ke gaya mala'iku suke tattaunawa tsakaninsu na labaran abin da zai faru ko abin da aka yi, amma abin da ya shafi wahayi Allah ya tsare wannan. Kuna ganewa? Eh, Allah ya tsare duk wannan ba zai faru ba, saboda Allah Maɗaukaki yake gaya mana a cikin suratul Jin, wa anna lamasna sama'a fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuban, ko wa shuhban, wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Haka Allah ya ba mu labari, su da kansu suka ce wa anna lamasna sama'a, mu mun nemi mu tafi mu shafo sama mu jiyo me ake faɗi. Suka ce fa wajadnaha muli'at harsan shadidan, sai muka same ta cike da mala'iku masu gadi masu tsanani, wa shuhuban, da wannan yula ɗin, wannan taurarin masu wutsiya masu wuta da ake harbawa suna kashe su, sai muka sami sama cike da su. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lisam, da mu mun kasance mukan zauna a wurin zama, wato wuraren zama, domin mu ji abin da ake faɗi. Amma a yanzu faman yastami al'ana, duk wanda ya nemi ya sato ji a yanzu, mai Allah ya ce? Ya ji lahu shihaban rasada, zai sami wani Shihab, tauraro mai wutsiya mai wuta yana jiran shi, zai ƙone shi. Kaga ashe magana cewa abin da aka aiko manzo wani ya isa ya ji kafin manzon ya ji, ko kuma a'a shi ma ya ji, da an buɗe wannan ƙofa to da ba tantance Ƙur'ani da maganar bokaye ba, da maganar 'yan sihiri da 'yan bori da masu harkar tsafi ba. Amma duk abin da suke faɗi ƙarya ne, ba wahayi ba ne, ba abin da aka sauka ma manzo ba ne. Amma wancan hadisi ya tabbatar wasu abubuwa na labaran mala'iku da sukan ji, to suna iya sato ji ƙwaya ɗaya, shi ma kafin su yin da aiki zo su haɗa shi da ƙarya 99 su haɗa don su halakar da wanda suke halakarwa. Kuma har yanzu a cikin al'ummar nan tamu akwai sauran harka ta sihiri da harka ta camfi da harka ta shaidanu da aljanu. Amma wanda duk ya imani to fa ba ruwan shi da harkar aljanu, ba ruwan shi da harkar 'yan sihiri, bokaye, 'yan bori, domin za su raba ka ne da imaninka. Allah ka tsare mu da wannan tashin hankalin. Wannan bayan nan mai Allah ya ce?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Na'am.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Na'am, Allah malaukaki ya ce wal arda madadnaha, da ƙasa ita kuma mun shimfiɗa ta, walƙaina fiha rawasiya, sannan mun jefa duwatsu a cikinta, wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, sannan mun fitar da tsirrai da kayan abinci daga cikinta ita ƙasa ɗin, min kulli shay'in, daga kowane dangogi daban-daban, mawzun, wanda yake da awo da gwargwado da iyaka. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, sannan muka sanya maku ita ƙasa ta zama wurin rayuwa, wurin neman abinci, wurin kwanciya, wurin bacci, wurin hutu. Waman lastum lahu biraziqin, haka nan mun sanya ma ita rayuwa ɗin ga wanda suke arzikinsu ba a hannunku yake ba, kamar bayinku kenan, ko dabbobinku, ko wa tsuntsayenku, duk arzikinsu asali daga gare mu yake, inji Allah. Allah Maɗaukaki yana so mu koma zuwa ga sanin wato ainihin shi Allah shine Allah. Ana sanin Allah shine abin bauta ta sanin halittunsa. Ya za ka yi ka san Allah? Wannan bayanin da ake shine zai sa ka san Allah. Wal arda madadnaha, ƙasa muka shimfiɗa ta. Kaga aka shimfiɗa ta ko? Ga ta nan kana ganin ta shimfiɗe daga nan har teku, ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa. Ka tafi kana kai gida, ka yi tafiya, kai noma, kai gini, kai duk. Daga yau an zo an yi gini kusan hawa nawa, sai hularka ta faɗi wajen kallon tsawon shi.
Bai burma ba a cikinta. Ka zo ka dubi yadda hanyoyi da aka shimfiɗa da jirage suke tafiya na ƙasa a kai, ba ta riftawa ‘yan uwa. Noma ake, haka aka gada. Hausa suna cewa na duƙe tsohon ciniki, an noma sun gama sun tafi, wasu sun zo, ƙasan na nan Allah ya ce an shimfiɗa ta. Haka ne ko ba haka ba? Sannan Allah Maɗaukaki ya ce wa alƙaina fiha rawasiya, muka jefa duwatsu a cikinta. Kamar wata ayar Allah ya ce wal jibala autada, da duwatsu muka sanya su zama turaku ga ita wannan ƙasar, turaku. Kaga ana nuna kenan banda su ƙasar za ta riƙa tangal-tangal ko kuma za ta riƙa riftawa, sai Allah ya halicci duwatsu aka jefa. Mu a Kano in ana maganar duwatsu in baka fita ba, kila ba za ka gane wannan darasin ba, sai ka tafi wasu ƙasashen ka ga dutse Allah ya aje shi gashi nan, ko nan ka tafi wajen su Mambila, irin su Jos, za ka ga duwatsu ga su nan Allah ya shimfiɗa su gangan gangan. Haka ka tafi wasu ƙasashen ka gani yadda dutse yake, Allah ne ya halicce su ya aje. Shine banda nan aka ce wa ambatna fiha min kulli shay, muka fitar daga ita ƙasa ɗin na komai, min kulli shay'in. Wannan na kira ce ko kowane abu gashi nan yau baka ƙididdigewa. Me kayan abincin ku na Najeriya, me na China, me na America, me na duk ƙasashen nan, kowane wuri an fitar musu da nau'o'in abincinsu na kayan marmari, na ci, duka daga ƙasar ne aka fitar. Sai Allah ya ce ko mauzunin, yana da wazani, da za a ba da shi da yawa sai ya zama ba zai amfani ba. Duk abin da ƙasa take fitarwa da abin da sama take bayarwa na ruwa, dukkansu aunannu ne, ba ba su haka ba, babu iyaka. In ka ɗauki ruwa da zai zuba da ma'auni ne, da za a sako shi sai ya zama kamar ruwan tufana. Sai Allah ya ba da shi gwargwado ya shiga cikin ƙasa, ƙasar ta sha, ta aje wani ai bohol a sami ruwa, haka haka haka. Ita ma shukar sai ai amfani ya zama gwargwado ake baku, da za a yi shi ya wuce ƙa'ida ba za ku san ƙimarsa ba, haka nan kuma zai lalace. Sai kowane abu Allah ya ce wato min kulli shay'in mawzunin, kowane abu mun sanya shi da ma'auni da gwargwado da iyaka. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, sannan muka sanya maku ita ƙasa wato ta zama wurin rayuwa, inda za ku ci ku sha, inda za ku tafiye-tafiye. In an ce ma'aish, inda za ka nemi ma'isha kenan, abinda za ka ci ka kai cikinka, abinda za ka sha ka sai ka kai hantarka. Duk wannan a duniyar nan ake neman shi, uwa. Eh, a duniyar nan ake nema a samu kuma a bar shi nan a duniya ɗin. Wannan ni'ima ce, ‘yan uwa. Wa man lastun lahum biraziqin, da wanda suke ma ba ku ne masu azurta su ba, wato ainihin sauran dabbobi, ko da saniyarka ce, awakinka ne, wane ne ciyar wasu kai za ka kawo, to asalin abincin waye ba da shi? Allah ne ya ba da shi. Ashe kenan kaga da naka arzikin da nasu duka mai arzikin na asali shine Allah. Allah ka samu gane. Saboda haka ya ƴan uwa, kullum mu zama masu sanin Allah ta hanyar sanin halittunsa. Idan ka gane wannan, kasancewa saman nan tashi ce, ƙasa tashi ce, abin da ke cikinsa mu muna cikinsu duka nashi ne, abin da muke ci nashi ne. Yanzu duk kukan da muke da tsitsitsi, tsadar abinci, tsadar farashi, duka abin da za mu koma ga Allah. Shine mai azurtawa, shine mai yalwatawa, shine ya sama ya ƙasa, arzikin nashi ne, na kayan abincin, na ma'adinan, na ruwa, na komai nashi ne. To mu koma gare shi mana, mu gyara halayenmu, mu tuba gare shi, sai kaga Allah ya yaye mana, ya kawo mana sauƙi. Tawayen da muke yi da taurin kan da muke shi ke sababa mana halin da muke ciki a yau. Allah ya sanya shari'a ga yadda za mu rayu, muka ce a'a, muna mu tsarin za mu bi daban, shi yasa sai muke jin babu daɗi. Allah ka sa mu gane. Me Allah ya ce?
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Na'am.
وأرسلنا الرياح لواقح وأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu, ba wani abu face a wurinmu taskokinsa suke. In ka ga ruwa, to asalin taskar ruwan tana wurin Allah. In ka ga arziki, taskar arzikin tana wurin Allah. Duk abin da ka gani, Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu kowane iri ne da za a ce wannan taska garai, to Allah ya ce illa inda na khaza'inuhu, face a wurinmu taskar abin take, asalin taskar kenan. Sannan wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba mu sassaukar da wannan arzikin, ruwan sama ne, wani ma'adini ne, wani menene, illa bi qadarin ma'lum, sai da wani gwargwado sananne, sai da wani adadi sananne a wurin Allah, sannan abin zai zo, sannan zai sauka. Ba wai haka zai zo kawai ba ƙa'ida ba. Shi yasa kullum ‘yan uwa mu riƙa yadda da tsari da ƙa'ida. Ko rayuwar gidanka za ka tafi da ita ba tsari ba ƙa'ida, to wallahi ba za ka ji daɗin rayuwar gidanka ba. A dubi ruwan nan da yake zuwan mana yanzu, gashi na an ɗauke ruwa, amma yana nan cikin ƙasa, muna rijiya mu sha. Haka ne ko ba haka ba? Haka nan har wa yau ruwan nan shine dai a aje mana shi a teku, a aje mana shi a koguna, a aje mana shi. Duk wannan wani tsari ne na Ubangiji. Da haka za a an ruwan, haka zai halaka gidajenmu. Haka ne ko ba haka ba? Shi ma arzikin da kuke gani, da za a an shi kowa ya samu, to waye zai ma wani wani abu? Kana da shi, ina da shi, wa zai zama lebura? Wa zai gina wannan masallacin? Wa zai samar da wannan fankar? Wa zai? Dukka waɗannan abubuwa ne gwargwado Allah ke bayarwa saboda hikima irin ta Ubangiji. Shi yasa ya ce komai da ka sani, taskar asalin abin tana wurin Allah, kuma shi abin yana nan da gwargwado Allah ke saukar da shi. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'a. Allah ya ce wa arsalna riyaha, sai muka saukar da iska ta zama lawaqiha, wacce take barbara ga ainihin giragizai. Fa anzalna minas sama'i ma'a, sai mu saukar da ruwa daga sama. Fa asqaina kumuhu, sai mu shayar da ku shi ruwan. Wa ma antum lahu bikhazinin, ku ba ku zama masu iya taskance shi ba. Wa inna lanahnu nuhyi wa numit, lalle mu muke rayawa kuma mu muke kashewa. Wa nahnu alwarithun, kuma mu ne masu gaje duk abin da aka da shi a duniyar nan. Allahu akbar. Allah yana gaya mana ikonsa, yana gaya mana rububiyarsa. Duk abin da kake gani yanzu, in ka dubi wato giragizai, ana nuna mana su ma barbara suke yi. Lokacin da giragizai za su taso, Allah zai kawo iska, sai su riƙa barbara tsakaninsu. Da haka za su fita ba komai, nauyi shafal, ba ruwa, ta hanyar wannan lawaƙi haɗin, wato barbara da suke yi, iskar take barbararsu, sai Allah ya saka ruwa, sai ruwan ya zuba, sai mu shuka, mu noma, mu girbe, mu ci, mu sha. Hakanan wannan iska ita ce dai take sa barbara tsakanin tsirai, kayan marmari daga waccan bishiya zuwa waccan, duka ta hanyar iskan nan ake ɗaukar ababen aje a saka ga waɗancan su samu, mu ci mu sha. Duk ba mu san da Allah ya wannan ba. Shine wa arsalna riyaha lawaqiha, mu muke aika da iska. Malamai suka ce in an ce wato riyaha, jam'i ne na rih. Idan riyah ya zo da jam'i, iska wacce take ɗauke da alkhairi kenan, iska wacce take ɗauke da ni'ima ta ruwa, ta albarka. Amma an ce rihan da ifradi, to nan iska wacce take ɗauke da zafi da azaba da sauransu. Shi ya sa ma can Allah Maɗaukaki ya ce alhaƙatu malhaƙa wa ma adraka malhaƙa, Kazzaba Thamud wa Adun bil qari'a, fa amma Thamud fa uhliku bi daghiya, wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Bi rihin Allah ya ce, su da iska aka halaka su. To dai inda rihi ta zo galibi tana nuna ta azaba ce, amma inda aka ce riya to ana nufin iska wacce take ɗauke da albarka, take ɗauke da ruwa. Allah ka sa mu gida ce. Allah ya ce fa anzalna minas sama'i ma'an. Iska in ta zo te barbara, giragizai suka haɗu, sai mu saukar da ruwa daga wannan giragizan. Fasqaina kumuhu, sai mu shayar da ku daga shi wannan girgijen, daga wannan ruwan. Wa ma antum lahu bikhazinin, ku ba ku zama masu taskance shi ba, ku aje shi. In ruwa ya zubo ba za ku yi aje shi ba, sai dai ƙasa ya shiga cikin ƙasa, a can sai a aje maku shi. Wani a aje shi cikin kogi, wani a aje shi cikin tafki, haka. Amma ku ba za ku yi aje ruwa ba. Yanzu ruwan sama da ya zuba, da mu aka bari, ina tankunan da za mu aje, na gangunan da za mu aje shi? Amma Allah sai ya sa ruwan ya shiga cikin ƙasa, sai aka aje mana shi. Shi sa Allah ya ce ku ba masu aje shi ba ne, mu ne masu aje shi. Wannan dai Allah yana gaya mana rububiyarsa don mu san shi ne ya cancanci bauta. Wa inna lanahnu nuhyi wa numitu, lallai mu muke yin, mu muke rayawa. Wannan ma rububiyya ce ta Ubangiji. Sannan wa nahnu alwarithuna, mu muke kashewa kuma mu ne masu gajewa. Wannan rububiyya ce, kamar ƙalubale ne. Duk wani abu da ake bauta ma, ka je ka tambayi mai bautar, wannan abin yana halitta? Duk duniya ababen da ake bauta ma, shi abin da ake bauta yana halitta? Sannan ka tambaye shi, wannan abin bautar yana iya kashewa? Ba an yi wannan ba zamanin wani sarki ko? Ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa. Yasa aka fito da 'yan kurkuku biyu wanda za a yanke musu hukuncin kisa. Yasa aka yanka ɗaya aka kashe a gaban wanda yake ja da shi, ɗayan kuma ya ce kama hanya ka tafi. Ya ce ka ga na kashe wancan, na raya wancan. Sai ya ce to in ka san wata baka san wata ba, ne Ubangiji na yana zuwa da rana daga gabas zuwa yamma, kai yanzu na kai zo da ita daga yamma zuwa gabas. Daga nan fa buhital ladhi kafara, wannan da ya kafita daga nan ya ɗumauce. To haka yake har yau har gobe yan uwa, duk wanda da ake bauta ma, wallahi tallahi shi mai bautan ne bai gane ba. Ya za ka bauta ma wanda daidai da fiffiken sauro bai halitta ba? Kai rayuwarka bai iya maka komai, rayuwarka hannun Allah take. Cinka da shanka bai isa ya kashe ka ba, bai isa ya raya ka ba. Amma sai ka ga yau an ba zama ana ta bauta ma wasu ababa ba Allah ba. Ya kamata mu ji tsoro. Allah ya ce wa nahnul warithuna, mu ne masu gajewa duk abin da ake a duniyan nan komai. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wani wanda ke ban ƙasan nan za a zo babu shi, sai ubangijinka shi zai wanzu. Allah ka sa mu gane, mu bauta ma Allah shi kaɗai, mu ji tsoronsa, mu bi dokokinsa, mu bi sunan manzansa, mu gudu mu tsira, mu bi hanyar nan ta manzo, mu hau tudun mun tsira, mu sami aljanna. Yan uwa, nuna lokaci a nan zan tsaya. Ƙur'ani bayaninsa baya ƙarewa, zaƙinsa da garɗinsa ana karanta shi ba a gajiya. Lokaci kaɗai shine ke mana matsala, sai kaga ana cikin karatun ba a gaji ba, ba wanda ke gyangyaɗi, ba wanda ke hamma, so ake aji mai Allah ya ce. Amma lokaci ya mana halinsa, sai mu tsaya nan. Abin da makaranta daidai, Allah ya mana tare a ladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta man, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ka yi mana, Allah ka ba mu Ƙur'ani, ka sa Ƙur'ani ya cece mu, Allah ka sa Ƙur'ani ya zama gatan mu, Allah ka ba mu ikon karanta shi da fahimtarsa da aiki da shi. Yanayi da muke ciki na kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka yassare mana. Rashin wuta da ake samun ruwa yau ta hanyar ta, yanzu ba mu da rijiyoyi irin na da, sai bohol, shi kuma bohol he da wuta, wutar babu. Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana duk wani abu na damuwa a gare mu, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yassare mana, Allah ka riko da shugabanninmu, ka riko da hannunsu, Allah ka ɗora su kan daidai, ka tsare su daga rashin daidai, Allah ka sa su ji, su riƙa saurare kuma su riƙa aiki da abin da ake gaya masu.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.